Kamar yadda masana ke bayyana, rashin dasa bishiyu na daga cikin abubuwan da ke haifar da kwararowar hamada. Sannan kwararowar hamada na daga cikin matsalolin ɗumamar yanayi. Ƙungiyar Savannah Initiative, ƙungiya mai rajin kare muhalli, ta sha alwashin dasa bishiyu 1000 a unguwanni 10. Kowace unguwa za ta dasa bishiya 100. Wasu da aka yi wannan dashe a unguwanninsu sun bayyana jin daɗinsu.
Inda ake da bishiya, area tana da clean air, iskar ta mai kyau ce, tatacciya ce. So muna musu godiya kuma muna fatan Allah ya sa mu rayu mu ga tashin wannan bishiyoyi.
Sun zo sun taimaka mana a unguwarmu, sun ba mu shukoki aƙalla fiye da 100, wadda haɗin gwiwa da mutanen unguwa muka bi muka shusshuka su a inda ya kamata. Wannan abu ne da zai taimaka wajen haɓaka wannan muhalli namu, kuma mutanen unguwa sun tsaya akan ganin cewar sun taimaka wajen wannan shukoki sun ɗore sun ci gaba. Mutanen unguwa sun alkawarin ci gaba wajen kula da su.
Shugaban ƙungiyar Farawa da ke Kanon Dabo, Muhammad Hadi Musa, ya ce.
Da suka ba mu gudunmuwan shukoki wajen 105 da muka shuka a unguwarmu, mun zagaye unguwarmu gaba ɗaya mun shuka su. Muna godiya, muna musu fatan Allah ya saka da alheri. A isa wannan shukan da muka yi, muna kyakkyawan zato cewa in sha Allahu za ta kiyaye muna unguwarmu gurin ɗumaman yanayi da kuma zaizayen ƙasa da kuma hararowan hamada. Don muna fatan in sha Allahu wannan shukan da aka yi zai kare mana, zai rage mana illolin waɗannan.
Shugaban Savannah Initiative, Haruna Mani Isa, ya bayyana dalilin dasa wannan bishiyu.
Wannan tsari na shuka bishiyu 100 mun fito da shi ne saboda mu cimma buri abubuwa guda uku. Na ɗaya, mu rage kwararar hamada, saboda Kano, jihohin arewa maso yamma da jihohin arewa maso gabas suna fuskantar barazanar kwararar hamada. Kwararar hamada yana matsowa aƙalla ƙiyasi yana cin fiye da kilomita 5 duk shekara daga Sahara. So kuma ta hanya da iya magance wannan matsala shine ta hanyar shuka bishiyoyi. Shi sa muka ƙirƙiro da wannan project ɗin, wato 1000 by 10 trees. Ma'ana za mu shuka bishiyoyi guda 100 a unguwanni guda 10 a nan jihar Kano domin taimaka wajen yaƙi da kwararar hamada, canjin yanayi, da kuma shi bishiya yana tace iska. Mun lura cewa a nan jihar Kano hatta iskan da mutane suke shaƙa, ko a ƙididdiga Kano ba ta da iska mai kyau. Iskan da mutane suke shaƙa gurɓatacciya ce saboda yawan dagwalon da ake fitarwa daga masana'antu ko a Sharaɗa ko a Challawa da kuma wurare da ko a Bompai. Wurare ne wanda ka ji matuƙar wari. Amma da zaran ana shuka bishiyoyi, bishiya duk inda ka shuka shi yana taimakawa wajen zuƙe, yana taimakawa wajen tace iska. Shine makasudin abin da muka yi yau.
Malam Haruna ya ce gyara muhalli ne kaɗai hanyar kare muhalli daga gurɓacewa, duba da yadda kwararowar hamada ke dosowa yankin arewa maso yammacin Najeriya. Baraka Bashir, Gaskiya TV, daga Kano a Najeriya.